Assalamu alaikum, sunana Abdulhadi daga nan Najeriya na ƙara dawowa. A yau batun da na zo da shi shine batun kama manya-manyan 'yan ta'addan da aka yi a jamhuriyar Nijar. Tabbas ƙasar Nijar dole mu 'yan Najeriya mu jinjina mata, mu kuma gode mata, mu yaba da ayyukan gwamnatin ƙasar Nijar, musamman ma gwamnatin CNSP. Ga duk wanda yake bibiyar shafukan sada zumunta zai rinƙa jin muryata tun farkon kafa wannan gwamnatin da ma yadda nake yabo da jinjina ga wannan gwamnati ta CNSP, domin na yi imani da cewar wannan gwamnati Allah ne ya turo ta a lokacin da ba a yi zato ba, ba a yi tsammani ba. Sanin kowa ne daman duk musulmi ya san cewa Allah yana yin ikon shi a duk lokacin da ya so ba tare da an yi zato ko an yi tsammanin cewar hakan za ta faru ba. Sannan duk lokacin da Allah ya yi ikonsa dole a gode masa, domin Allah kullum akan daidai yake. Idan ka ga wani abu ba daidai ba to daga gare ka ne. Don haka mu mun imani da cewa wannan gwamnatin daman Allah ne ya turo ta domin ta ceci al'umma. A baya-bayan nan dai ana samun manyan 'yan bindiga da suke shiga Nijar daga Najeriya, wanda sun kwashe shekara da shekaru a Najeriya suna ta'addancinsu, suna kashe 'ya'yan mutane, su kashe mutane, sannan su yi garkuwa da su ta hanyar a ba su kuɗin fansa, sannan su yi ta'addancinsu, su kashe al'umma da yawansu. Kuma gwamnatin Najeriya ta saka maƙudan miliyoyin kuɗi inda ta ba da cigiyar a neme su ruwa a jallo, wanda tursasawa da sojojin Najeriya suke yi da kuma labarin bayar da kuɗi ga duk wanda ya gansu ya nuna su, hakan yasa suka yanke shawara su shiga cikin jamhuriyar Nijar. Ba su san cewar jamhuriyar Nijar lahirar 'yan ta'adda ba ce. Duk wani ta'addanci da kaga ana yi a Nijar sai dai a hauro daga waɗansu ƙasashe a shiga Nijar a yi ta'addancin sannan a fita. Amma babu wata ƙungiyar ta'addanci da ta taɓa kafa sansani a Nijar ta yi nasara. Duk wata ƙungiyar ta'addanci da za ta shiga Nijar ta kashe 'yan Nijar, to wallahi ba a cikin Nijar take ba. Domin sojojin Nijar ba ragwayen sojoji ba ne ba, sannan sojojin Nijar babu sulhu tsakaninsu da 'yan ta'adda. Duk wani ɗan ta'adda ko da a Nijar yake sai dai ya kafa sansanin shi a wata ƙasar ya rinka shigowa cikin Nijar yana yin ta'addancin shi, amma bai isa ba. Su waɗannan 'yan ta'addar tsabar ɓatan basira sai suka fara kafa sansani irin wanda suka kafa a Nijar, inda suka shiga da zumma cewa za su rinka shirya ta'addancin su a Nijar, sannan su kashe 'yan Nijar su kuma hauro Nijar Najeriya su kashe wanda suka ga dama ta da kuma ansar kuɗin fansa. Abin farin ciki yadda jami'an tsaron ƙasar Nijar suka tsaya tsayin donka don takawa waɗannan miyagun birki. Tabbas ya zama wajibi mu taya sojojin Nijar da addu'a, domin bayan Allah nan suna ƙoƙari matuƙar gaske. Duk iyakokin na Nijar idan ka je za ka ga yadda jami'an tsaron suke sintiri ta ko'ina. Ba a akwai wani abokina da yake faɗa min cewar ya zauna a iyakokin Burkina Faso da Mali, hatta hari da 'yan ta'adda ke kawowa daga ƙetare suna kawo, suna shiryo shi ne ta ƙetare su tsara shi sai su zo cikin Nijar su aiwatar sannan su gudu. Zai wahala a ce ga wasu riƙaƙƙun 'yan bindiga suna da sansani ko inda suke shirya hare-hare a cikin Nijar, saboda ƙoƙarin jami'an tsaro da ke yi ba iyaka a bakin iyakar Nijar domin ganin sun tabbatar da zaman lafiyar al'ummar Nijar. Don haka da wannan muke jinjina ma waɗannan sojoji, sannan muke taya su da fatan Ubangiji Allah ya ci gaba da tsare su daga sharrin waɗannan mutane. Ubangiji Allah ya ba su sa'a da nasara akan waɗannan mutane. Sannan muna so mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin gwamnatin CNSP dangane da yabawa. Ya kamata waɗannan sojoji da suka yi wannan nasarar, suka yi wannan ƙoƙarin, ya kamata a shirya taro a karrama su, a yaba da ƙoƙarinsu, sannan a ƙara musu girma, domin ta haka ne zai ja hankalin ragowar 'yan uwansu sojawa su ma su ƙara zaƙe dantse wajen ganin cewan ba su bar ɗan ta'adda ya zauna ba, domin duk wanda ya yi abin alkhairi.
Yana da kyau a yaba masa. Idan aka yaba musu, aka karrama su, aka ƙara musu lambar girma, za su ji daɗi sosai kuma za su yi alfahari da ƙasarsu domin ta yi murna da nasarar da suka samu da kuma ƙoƙarinsu. Sannan insha Allahu na bayansu ma za su rinƙa koyi da su domin cewa sun san cewa a koda yaushe suka samu galaba, ƙasarsu za ta karrama su, sannan za su 'yan ƙasarsu su ma za su yi alfahari da su, 'yan uwansu su ma za su yi alfahari da su, sannan al'umma kowa zai yi alfahari da su bisa namijin ƙoƙarin da suke yi. Tabbas mu ma 'yan arewacin Najeriya wannan nasarar ta sojoji nasarar mu ce, domin waɗannan 'yan Fulanin 'yan ta'addan wallahi ba abin tausayi ba ne. Sannan na ji gwamnatin Najeriya tana cewa tana bin duk wata hanya domin ganin ta samu an ba ta waɗannan 'yan ta'addan domin ta hukunta su. Da wannan nake so na yi amfani da wannan dama na roƙi gwamnatin Nijar, don Allah don Annabi, waɗannan 'yan ta'adda da aka kama, kamar yadda gwamnatin Najeriya ke roƙon a bata su ta hukunta su, don Allah kar ku ba wa gwamnatin Najeriya su. Ku tabbatar ko da kun ba gwamnatin Najeriya su, to kun yi musu wasu allurai da ba za su daɗe a duniya ba. Akwai allurai da ake yi na ƙwayar cuta wanda akwai adadin lokutan da take yi a jikin ɗan adam, ba zai ƙara moruwa ba sai dai ya mutu. To don Allah ko da za ku ba wa gwamnatin Najeriya su, ku yi musu ɗan banzan dukan da za su suma. Idan suka suma sai a ɗauko wannan allurar kowannensu a yi mai ita. Idan aka yi mai ita zai tafi kamar lafiya ƙalau yake, amma kowace safiya wannan cuta tana yaɗuwa a jikin shi. Wata ba ta wuce wata 6, wata shekara 1, wata shekara 1 da rabi, wata shekara 2. Mutum baya wuce wannan shekarun a raye yake mutuwa. Domin mu muna zargin cewa kamar da haɗin bakin gwamnatin Najeriya a cikin wannan ta'addanci da ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. Domin da sau da dama wasu lokutan akan kama waɗannan 'yan ta'addan amma ba za ka san lokacin da ake sakin su ba. Saboda gwamnatin demokuraɗiyya azzalumar gwamnati ne. Ko a Nijar dai kun ga yacce aka kama waɗansu 'yan ta'adda, manya-manyan 'yan ta'adda a lokacin mulkin Bazoum ne, ba zan manta ba, har aka kai su fadar shugaban ƙasa, ƙarshe aka ce an yi sulhu da su, har ma aka ba ɗaya daga cikinsu minista. Don haka lokacin da Bazoum aka kifar da shi, wannan wanda aka ba ministan ai kun ga ya ce ya dawo cikin daji ya kuma ɗauki makami ya ce zai ci gaba da ta'addancin shi. Don haka yana da kyau a ce duk wani ɗan ta'adda da yake yi wa yara mata fyaɗe, sannan ya kashe mutane, ya maida wasu marayu, ya maida matan aure zawarawa, bai cancanci a ce an yafe masa ko kuma an yi masa sassauci ba. Ya kamata yadda ya kashe a kashe shi kawai a wuce wajen, domin zuciyarsu ba ta canzawa. Ko sun ce sun canza, wallahi ƙarya suke yi, ba sa canza. Don haka muna kira ga gwamnatin CNSP da ta kashe waɗannan 'yan ta'addan da ta kama. Idan kuma ba za ta kashe ba, za ta maida wa Najeriya su, to ta tabbatar ta musu allura wacce ba za su moru ba a rayuwarsu. Allurar nan ba za ta bar su su yi abin da suke yi ba, domin kullum cuta ce take yaɗuwa a jikinsu, ba masu da kuzarin da za su iya shiga dajin su yi wannan abin, daga ƙarshe ma dai su mutu. Don haka muna kira da gwamnatin CNSP da ta kashe waɗannan 'yan ta'addan, ba su da wani amfani. Wallahi in an sake su dawowa za su yi su ci gaba, domin duk wanda ya saba kashe mutane bai taɓa zama a kankin kansa ya ji cewa abin da yake yi ba daidai ba ne ba, ya ce ya tuba da kanshi ya daina, sai dai a ba da shi a mai sharaɗin kar ya ƙara, wallahi dawowa zai ya ci gaba. Assalamu alaikum, sunana Abdulhadi daga nan Najeriya.